Wallahi tallahi, Allah Allah ne. Wannan bidiyon da na sanya muku shi a wannan screen da kake gani, za ka ji abin mamakin da ya faru ga wani makaho wanda ya fi shekara 70 yana makanta. Amma cikin yaƙini da Ubangiji da kuma yarda da Ubangiji, ya roƙi Allah kuma Allah ya biya masa buƙatansa. Saboda haka, don Allah don Annabi, ka yarda da Allah, kasancewa Allah ne ke maka. Sannan in ka ji wannan bidiyon ɗin, in har wannan bidiyon ya birge ka, ina son ka subscribing a channel ɗina, sannan ka liking wannan bidiyo ɗin, ka sharing don bayin Allah su ƙara yarda da Allah. Allah shi ke da komai, Allah shi ke da kowa, kuma shi Allah shi ne abin nufi da buƙata. Ina son ka saurari wannan bidiyo ɗin da kyau, sannan ka ji shi da kunnen basira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Yana ce, "Allahumma qad amiya basari wa ana ibnu sab'i sinin." Ya Allah, na rasa idona tun ina ɗan shekara 7. Ya ce yanzu kuma na fi shekara 70 ina makaho. Allah ka sa in gani ni ma, sake dawowa da gani na in gani. Har ya manta da yaya duniya take a zahiri. To wallahi wannan abun kamar wato ana cewa ba a mamaki da ikon Allah. Ni dai kan na ga abun mamaki. Har ya ja hankali na, na ɗan tsaya ina kallon sa, malam ya ce ka ci gaba da karatunka. Wallahi sai Allah ya buɗe mutumin nan idonsa. Wallahi na gaya maka, kawai sai mutumin nan ya yi haka, kawai sai na ji ya yi shiru, sai ya rufe idonsa ya fara kuka, yana la ilaha illallah, ada basari, la ilaha illallah, idona ya dawo. Malam mutum malami ne, don larabci mai kyau yake yanda ka ji ina faɗan nan, ada basari, la ilaha illallah, sai na haka. To sai ke taɓa ɗan, saboda bai taɓa ganin ɗan ba a ido, bai taɓa ganin kowa ba, tunda tun yana ɗan ƙarami, ɗan shekara 7 ya makance. Sai yana cewa, yana ce, "Kai waye ne?" Sai yana ce, "Ni ne ɗanka Abdallah." Sai ya dube shi, sai ya rufe idonsa. Wannan shi ne wane? Haka yake dama. To sai ya zama kamar taɓuwar kai, taɓuwar hankali kuma. Sai ya shiru kawai, sai ya faɗi. Sai da jami'ai suka ɗauke shi, za a kai shi asibiti, saboda mutum ya yi shekara sama da 70 bai taɓa gani ba, yanzu ya gani lokaci ɗaya, ya ga kaloli, ya ga yadda ɗan adam yake, ya ga yadda cikin masallacin yake, ya ga wane ne. To nan sai tuna mun, na ce ashe ba mamaki yana cikin abin da ya sa da aka tambayi Sheikh Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz cewa shin zai yi fatan Allah ya dawo masa da idonsa, don shi ma ya makance a irin wannan shekaru ne. Bayan ya tsufa aka tambaye shi cewa zai yi fata, ya ce shi duk duniya abu ɗaya kaɗai yake so ya gani, inda Allah zai bashi ya gani, shine kawai a buɗe masa ya ga ɗakin Ka'aba, amma baya so ya ga komai a duniya sai wannan. To amma wannan mutum sai Allah, saboda addu'ar da yake yi da yaƙini da yake yi cewa Allah zai masa, wallahi sai Allah ya masa. Don haka abubuwan mamaki da muka gani a duniyan nan wanda yake nuna cewa Allah gaskiya ne, Alƙur'anin Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, addinin Musulunci gaskiya ne, abubuwa ne da suka kai mu daga ilmul yaƙin zuwa ainul yaƙin zuwa haqqul yaƙin, cewa Ubangijinmu gaskiya ne. Ya ƴan uwana musulmi, wallahi mu riƙe Allah, mu sake gaskata Allah. Ubangijinmu gaskiya ne, kuma wallahi duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Abin da yake damun zukatanmu shine rashin yaƙini. Kana roƙon Allah kana gani kamar anya zai iya. Abin da yake damun mu shine rashin tsarkin zuciya. Abin da yake damun mu shine yarda da wani sama da yanda muka yarda da Allah. Shi yasa mutum zai fi damuwa ya ce yaya zai samu biyan buƙata. Ubangiji in ka yarda da gaske ne, Allah zai, Allah abubuwan mamakin su suna da yawa. Jama'a, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Ba wanda zai roƙi Allah, Allah ya kore shi ya hana shi. Allah so yake, saboda komai Allah yana da shi. Duk wanda kaga ya ɗaga hankali ya damu akan yana ta neman abu, yana ta ɗaga hankalinsa, wallahi wato ya bar inda tushen abu yake ne. Mu koma ga Allah, Allah yana da komi. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da na ɗan yi sharing da su ƴan uwa, kuma Malam Ibrahim ya ce in maimaita. Irin waɗannan suna da yawa, hadith wala haraj. Muna fata Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana yaƙini, kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya.
Professor Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka maka da alheri. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, yanda ya tara mu a wannan tabarma a farfajiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Malam Musa Adam, duk da yake cewa mu ɗaliban ilimi ne, kai kuma malami ne ma, kuma ka ji yanda da Malam Mansur ya ba mu wannan labarin.
Tun gabanin ma mu nemi ya ba mu ƴan uwa wannan labarin, dan mu muka nemi ya ba wa ƴan uwa wannan labarin, duka zukatanmu sun wato girgiza. Mun ji daɗi, mun ƙara samun tabbaci akan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun san Allah ya wuce nan, amma kuma idan ka ga abu a ƙasa za ka ji zuciyarka ta ƙara samun nutsuwa. Ko akwai wani tsokaci da za ka yi kan abin da malam ya faɗa, ko kai ma ya ka ji da ka ji wannan labarin?
Lallai Allah ya saka da alkhairi, Malam Mansur. Da mun zauna muna ɗan munakasha dangane da yanayin yadda shi kanshi masallacin Annabi yake a da, da gidajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai muka soma kawo waɗansu abubuwa na zikrayat wanda sun faru a baya shekara da shekaru, yanzu muka zo muna tattauna su. Wannan ya sa zukatanmu sun raurawa. Na farko. Abu na biyu, muna jin cewa lallai bayin Allah rashin kyautata yaƙini yasa suke ganin waɗansu abubuwa kamar suna jarraba Allah ne. Ya kamata idan za ka yi abu ka yi shi bi sidiqil yaqin. Sannan kuma wannan ya ƙara mana ganin cewa ba labari ɗaya muka tattauna a nan ba. Mun tattauna waɗansu abubuwa da muke ganin lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi waɗansu abubuwa, har nake cewa ya kamata mu ji kunyar Allah.
Allahu akbar.
Domin yanayin yadda al'amura ɗin suke gudana, sai ka ga waɗansu abubuwan suna bayyana wa mutane kan cewa ya kamata mutane su ƙara sanin waye Allah. Rashin sanin Allah ya sa waɗansu ke zangayi cikin rayuwa da addini. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da dukkanmu zukatanmu sun ɗanyata. Sannan kuma a ciki akwai wani wanda ya zauna yana cewa, "Ya Ubangiji," a rauda ɗin, yana, "Ya Ubangiji Allah, ka bar ni a wannan gurin har a yi magariba." Yana yi bi sidiqil yaqin. An zo an tashi kowa.
Kuma guri ne da ba a barin mutane su zauna.
Guri ne da ba a barin kowa. Domin duk lokacin da aka zo aka zauna minti 5, minti 10, sai a harraka jama'a, saboda jama'a da yawa suna buƙata. Mu mun waiwaya baya ne, muka ga lokacin da muke zuwa, mutum ya zauna har ya yi rubuce-rubucensa a cikin rauda, ya yi waɗansu tsokaci da waɗansu abubuwa na ilimi a gurin. To amma yanzu cunkoson ya kai mutane suna son Allah ne da manzansa.
Ni kam, bayan Allah, 'yan uwa, shin wannan abun, Malam Mansur, zai iya shiga cikin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu"? Malam, fassara mana.
To, wannan ai kowa ma ya san fassarar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke nuna cewa shi Allah, wato bawa da addu'arsa da yaƙininsa, ba irin yadda mutane suke auna bayi haka Allah yake auna bayi ba. Allah yana auna bayi ne da tsarkin zuciyarsu. Akwai mutumin da a ido idan ka gan shi abin a rena ne, abin a musgunawa ne, abin a ƙasƙantar ne. Ya ce akwai bawan da idan da za ka gan shi, za ka gan shi ash'ath aghbar, za ka gan shi da kai duzu-duzu, ta yanda ko samun damar da zai ɗauki matsefi ya taje kansa bai samu ba, ko kuma bai ma da matsefin, ko kuma hidimomin da ke kansa ya yi yawan da bai ma samu lokacin da zai taje kai ba. Aghbar, duk jikinsa ƙura, bai samu sabulun da zai wanke tufafinsa ba, bai samu lokacin da zai canza kaya ba, ko bai da kayan. Ta yadda madfu'un bil abwab, inda zai zo ƙofa zai shiga ana biki za a ture shi. Inda zai zo gidajen manya ba za a bar shi shiga ba, don za a ɗauka maroƙi ne. Za a ɗauka ba irinsu ne high class da suka dace da nan ba. Amma a wurin Allah, lau aqsama ala Allah la abarra. Da zai yi rantsuwa a madadin Allah, sai Allah ya barrantar da rantsuwarsa ta yadda ba zai ji kunya ba. Inda zai ce, misali, yana daga cikin abin da yake ibra sosai akan wannan hadisin shine kar mu wulaƙanta ɗan adam. Komin yanda ka ga mutum, kar ka wulaƙanta shi. Idan mutum ya wulaƙanta kansa, wannan daban. Amma mutum al'asulu ka gan shi ka ɗauka mutumin kirki ne, kuma ka ɗauka yana da tasa daraja. Kar ya zama ganin mutane a ido shi yake nuna maka mutuncinsu. A'a, Allah shi ya san matsayin mutum. Ka iya wulaƙanta wani sau ɗaya, Shi kuma ya ce, Allah wallahi sai ka wulaƙanta wani. Shi ko Allah wallahi sai ya wulaƙanta ka, saboda wane ya rantse a madadin Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
To shine ma'anar lau aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa akan Allah cewa Allah zai yi kaza.
Allah ba zai kunyata shi.
Allah ba zai taɓa kunyata shi ba. Sai Allah ya masa. Ta yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan mutumin da Allah zai ce la ansurannaka walau ba'da hin, ko da ba yanzu ba wata rana sai na cika maka. To ma'anarsa shine ba zai rantse kuma Allah ya kunyata shi ba. To akwai mutumin da zai ce a madadin wata ƙasa ko wani gari, na rantse da Allah sai Allah ya ɗaukaka ku, to sai Allah ya muku duk garin. Allah sai ya wulaƙanta ku, sai ya wulaƙanta ku duk garin. Ai mun sha jin labarai akan mutane a da, irin wanda za su zo gari a yi musu rashin mutunci,